Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Inna, ba dan karki ce ne miki ba daidai ba. Wallahi je da tuni na kori yarinyar nan na tura ta gidansu. Yarinya ita ba tsafta ba, ita ba girmama na gaba ba, ita ba girki ba, yarinya babu da'a, ba ta ganin girman na gaba. Gaskiya ni Laila ba haka take min ba.
Yawwa, ai an zo gurin har yanzu tunanin matarka na baya kake. Au, abincin ma ba za ki yi ba? Haka kika ga Zainab ta ne wa Musa? Ai ban taɓa ganin ko Zainab ta yi wa Musa haka ba. Sai ke kika ƙirƙiro naki hikima kenan? Ba za ki girka abinci ba?
To ke kuma inna me ya kazancen iyaye fi sabilillahi?
Saboda su ne sa'o'ina.
To ai ni ce a gaban ki yanzu.
A an wuce.
Gaskiya dai ni na fi son Bello.
Ah. Ana kenan.
To shikenan. Shikenan.
Sadiya, wannan wani irin wulaƙanci ne.
Me aka yi ma?
Dan na ce ki je ki ɗauko min kuɗi akan dressing mirror kin zo maimakon ki ba ni kuɗin a hannu sai ki jefa min a jiki. Ke yaushe za ki yi hankali ne? Yaushe za ki gane ni shugabanki ne ya kamata ki girmama ni a matsayina na mijinki?
To, shugaba. To kai ba yaushe zaka gane, yaushe zaka gane ka daina wannan surutu? Gwanin fa ne maka fa. Aike na kai na ji na ɗauko maka kuɗi na kawo maka, to menene kuma? Me matsalar ka a wajen?
Inda kin san za ki jefa min ne sai ki ce min ba za ki jefa. It's better ni na tashi na je na ɗauko kuɗi da ke min wannan wulaƙanci. Ya kamata da eh.
Wannan wulaƙanci ne.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Innata, innata, dan Allah ki haƙuri. Kar kuma ki je ke magarin kuka ki faɗi wani abu ya same ki in shiga tashin hankali. Eh? Kuma ni magana da waɗannan mutanen sun kira ni, sun ce naira miliyan 1 suke da buƙata a ba su kafin su sako yarinyar nan. Amma na yanke shawara inna, zan je police headquarters in kai ƙara. Su bi mana wannan abubuwan diddigin abin nan saboda su kama mutanen a dawo da yarinyar nan ba tare da an ba su naira miliyan 1.
Haba Sule, me ka magana 'yan sanda cikin wannan harka? So kake su halaka 'yar mutane gaba ɗaya? Ai ba sa so a kai magana nan gurin, ba sa so in sun sa tashi irin wannan a kai magana gurin 'yan sanda. Dan Allah, dan Annabi Sule ka kai musu miliyan 1 ɗin nan ka karɓo 'yar mutane. Yanzu Sule me zan ce da iyayen yarinyar nan? Ba da abin da zan ce musu ba ansa.
Inna, ganin fa kitse kuke wa rogo. Ba ni da naira miliyan 1, ba ni da hanyar da zan samu miliyan 1. Shi yasa na ce a nemo 'yan sanda su taimaka, ni ban da kuɗi gaskiya.
Lalle na fuskanta Sule so kake su gididdiba yarinyar nan su watso mana ita a ɗebo ta a zo a binne shi kake so. Matarka ba tafi miliyan 1 ba? Eh? Matarka ba tafi miliyan 100 ba ma, ba ma miliyan 1 ba. Duk inda miliyan 1 take ka nema ka je ka kai musu. Kawai shi nake buƙata. A karɓo yarinyar nan. Haba Sule.
Shikenan tunda ba ke son sa 'yan sanda. To inna shikenan a samu iyayen yarinyar nan su dan nemo wani abin na haɗa da na guri na a haɗa kuɗin nan a je a karɓo yarinyar nan.
Haba Sule, wace irin magana kake yi? Mahaifin yarinyar nan ya rasu. Uwarta gashi nan tana fama da hawan jini. Kai kanka ka san komai na gidan nan ba su da komai. Eh, abinci da za a ci ma fafutuka ake, Sule. Kuma ka je musu da zance, ina za ka samu ko 100,000, ina za ka samu? Eh? Ai Sule, kawai ka je ka samu 100,000, to mota kama me take? Ka je ka sai da motar ka. Ai motar ka tafi miliyoyi, ka sayar ka zo ka kai musu miliyan 1 ka karɓo.
Ina an san fa halin da ƙasar nan ake ciki, an san yadda mutane suke shan wahala. Ina zan je in lalubo naira miliyan 1 a wannan halin da ake ciki? Yarinyar nan babu yadda ba a faɗa mata kada ki fita, ki zauna a gida. Garin nan ba wani security kirki ba, ba ta ji. Gashin zaɓin ta jawo mutane naira miliyan 1 nan ne.
Sule, yanzu wannan maganganu da kake ta gaya min, ni ma so kake ka ga na faɗi? To me yasa kake irin wannan maganganu?
Kawai shikenan, zan je in lalubo abin da yake account ina na haɗa na gani. Mutanen kuma sun kira ni anjima, zan kira su in roƙan alfarma in za su rage mu wani ba cikin miliyan 1 a samu a ba su.
Sai neman ragi kake, ka ba su miliyan 1 mana da kuɗin hannunka da na mota ko 500 ɗin suka siya ka saida musu, ka haɗa ya zama miliyan 1 ka je ka kai musu a karɓo ta, ta dawo hankalin ya kwanta.
Ni dai zan je in laluba abin da zan laluba in samu. Allah dai ya taimake mu.
Amin.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sannu Halimatu, sannu Sadiya. Sannu kin ji? Don Allah ka dubi yarinya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba mai tsoba duk ta wani fita hayyacinta, ta fita daga kamanninta. Kai jama'a.
Ai ni ina ma abin da ya fi ɗaga min hankali. Tun da fa aka kawo ta ta dawo. Babu um, babu um. Shiru kake ji.
Ba ta magana sai dai ido ƙuri kawai take ƙura mutum. Ko tana gane mutum ma oho.
Ba damuwa, Allah zai saka mata.
Sule, kai dai Allah shi maka albarka. Allah ya maida maka da abin da ka ɓatar. Allah ya saka maka da alkhairi. Insha Allah lafiya lau zaka gama da duniya. In Allah ya so ya yarda.
Amin ina, babu komai, ai 500,000 ce. Allah ya bata lafiya.
Amin.
Su kuma ai wata rana ƙaryarsu za ta ƙare.
In Allah ya so ya yarda.
Kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ne Allah zai maida min da abin da na yi asararsa.
Da yardar Ubangiji. Insha Allah.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kai dai Sule, daga yanzu duk inda za ta, ka ɗauke ta ka kai ta. In ta gama ta bugo maka waya, ta gama ka je ka ɗauko ta. Yawan zuwa unguwan nan ma, fita fita a fita unguwan nan, don Allah a rage su. A ce kowane abu ya faru komai ƙanƙantarsa ko kuma gidan ƙawa ko wani a ce sai an je, ina dalili? Ita ba ma'aikaciyar gwamnati ba balle a ce kullum sai ta fita. Kai ne dai da kake ma'aikaci zaka fita ka nemo, dole ya kama sai ka fita. Amma haka kawai yarinya ta ɗaukar kanta kullum sai an fita unguwa, ina dalili?
Insha Allah ina ta dama ita ce. In ka ce in na ce mata in rage mata hanya, sai ta ce a'a, ita za ta kai kanta da kanta. Ita ba ta son in riga bin dunduniya ta kamar za ta yi min ƙarya ta faɗi inda ba za ta ba. Na ce a'a, in dai wannan ne ki je. Kin ji ɗan matsalar da aka samu, in ba ka ba ni ban da matsalar ƙiuyen kai ta anguwa, menene minti nawa ka kai ta, in ma kewaye garin nan za a yi a minti nawa kun kewaye shi tunda a mota za a ba da kafa ba.
To yanzu dai ta kau.
A yanzu ai kunnen ta ya ja, ita ma ba ta so ta fita ita kaɗai ba ai. Halin da ta tsinci kanta ɗan nan gaba, ai ta san rashin hawa motar kasuwa ce ta jawo mata haka. Gaba kin ga sai ta haƙuran kai ta ko?
Ta ma je mana gata gasa nan, ƙila suna nan suna fako, Allah dai ya kare. Ita dai ta daina yawan fita, gaskiya ta daina, don ko ni ina gidan nan idan na zo ko yaushe sai na riƙa ganin ta ta shirya ta ce ta tafi unguwa, ta tafi unguwa, ta tafi unguwa, ki karewa. A'a, a daina. Allah ya kyauta.
Ina ganin wayan na sun ishe ki ko?
Anti, wannan kayan ai sun yi yawa, ina za mu kai kaya haka?
Ke ina ruwanki?
Anti, wannan kayayyakin sun yi yawa. Kin gani kar a zo a samu matsala fa.
Ke ina ruwanki? Ɗaya ba miki ne, ki sa mana ungo. Ha?
Amma anti.
Kin sanar da shi cewa ko za ki ba mu wannan kayayyakin da yawa haka?
Zancen kike so. Ce miki ne ke ina ruwanki? Ke ba an baki ba ki zuba ki tafi mana.
Kar a samu matsala ne.
An daɗe ba samu matsala ba. Abinci sai ka ci wani abu.
Ni dai tsoro nake ji wallahi.
To in tsoro kike ji me yasa kika zo kika tambaya?
Amma anti in ka tambaya ai kamar ɗaya wanda ba zai gane ba. Kin gani yanzu kin ɗebo kalli fa ga su nan.
Kika sai ki wani tashi.
Ina wuni yaya? Na gajiya.
Lafiya ƙalau, zi riƙa yaya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah, ya mutanen gida?
Ƙalau ƙalau yaya.
Ya su hajiya kuma?
Lafiyar su lau yaya.
To da Allah da Annabi ki gaishe su ko?
To za su.
San da zo.
Yawa sannu. Kun koma makaranta ne?
Eh? Eh mun kusa komawa.
Okay. To yayi kyau. To Allah ya taimaka ko? Da Allah ki ce mata ni ma in Allah ya yarda zan zo in gaishe ta.
To za ta ji.
Lokaci ne ban samu ba, amma dai zan fixin lokaci zan zo in gaishe ta.
To za su ji.
Ke da Allah ki tashi kwashi kayan ki tashi ki tafi. Me? A ce ayi kashi ne me kuma abinci? A'a. Da Allah ki ɗauka ki tashi ki tafi.
Anti kar a samu matsala. Kar a samu matsala ne.
Ai fa an samu tunda an gani. Ah. Mai ɗaki ai shi ya san inda ɗakin sa yake. Yawwa tashi ki tafi.
Ni dai ba zan ki ɗiba ba anti. Amma ni dai kar a samu matsala.
Wai sata kika yi?
Na dawo kuma ba.
Ki gaida gida. Ka ce wanda ta yi sata. Rufe mun ƙofa ki gaida gida. Kiya ɓarau ne ka ce wata ta yi sata. Ki gaida gida to shi ke da za a jima.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sadiya, dama ina son za mu yi magana. Shin kina ganin ya kamata a ce ki ɗauki abinci na ɗanye ba tare da kin sanar da ni ba, ki ba da su kyauta? Shin kina ganin haka daidai ne?
To yanzu dan na ɗauki abinci ɗan kaɗan na ba da wani abu ne?
Ba wannan na tambaye ki kin ɗauki 'yan taliya kin bayar ba, tambaya ne miki shin daidai ne a musulunci ko a al'adance na baki amanar gidana, amanar arzikina da dukiyana, ki ɗauka ki kyautar daga cikin abubuwan da na baki amana ba tare da kin sanar da ni ba? Wannan shine abin da na tambaye ki.
Eh na yadda shari'a bata ce haka ba, amma ni ma a gani na to dan na ɗauki abincin nan na taimaka na ba da, ai gani nake kamar na siya maka mutunci ko? Ko ba haka ba?
Ni na ce ki siya min mutunci ko na taɓa roƙar ki na ce ina son ki siya min mutunci?
Gani na yi zuwa tai tana tambayan ka. Sai na ce inda matsala ki gaya min in gaya mishi, sai ce a'a ai tana son taliya ko da guda biyu ne. Hajiya ce ta aiko ta. Na ce to na ce taliya kuma sai gani ne dan na ɗauki abinci Allah na tuba mu taliya ne da makaroni guda biyar na ɗauka na bata wani tsiya? Wani abu ne?
Baki da lambar waya na? Ko ba za ki iya jira na in dawo ba idan ba ku same ni a waya ba? Shin daidai ne ba ki sanar da ni ba, ba dan na zo na gani ba? Shikenan satan min abinci kike ki riga bayarwa kyauta ba tare da kin sanar da ni ba?
A'udhu billahi. Sata ko?
Kwarai da gaske satan abinci ne ma.
Dama kai burinka da kaga kwana biyu ana zaman lafiya, to yau kake so ka tada bala'i da masifa a cikin gidan nan ko ba haka ba? Ni gani ne na siya maka daraja da na ba da abinci. To Allah na tuba in ban da abin ka sile in ina da kuɗi ai zan siya in ba su. Kai ma ka sani in ina da shi ba sai na tambaye ka ba zan je in siya in yi ko ba haka ba? Gani ne ba ni da shi ne shi yasa na ɗauka na ba da. To menene dan na ba da abinci? Abin da za a ce ai kashi.
To, da kina da kuɗi, yanzu kayan wa kika abincin wa kika ɗauka kika bayar? Nawa ɗin dai ko? Kin ga ashe baki da shi, nawan kika ɗauka.
To tunda kin san baki da shi, me yasa ba za ki haƙura ke idan kika samu ki kyauta da naki ba, ba za ki ɗauki wadda ni na siya da kuɗina na bayar ba?
Kaga Sule, na ga alamar rigima kake nema, in rigima kake nema ka fito fili ka gaya mun sai me damben mu yanda muka saba dama. Eh, dama kai ba kunya ne da kai ban ka tashi sai ka faɗa abin da ranka yake so. Ni kuma ka san ba zan iya ba. Kana tankawa zan ce maka
Abin da nake so, tunda haka kika ce, ke mara kunya ce, kin duk abin da aka ɗauko miki magana akai za a baki shawara sai kin zo da tsiwa da rashin kunya. Ki je ki dawo min da abinci na a duk inda kika kai shi.
An gama yanzu nan ko.
Je ki nemo ki aje.
Eh, yanzu nan ko zan je nemo maka abinci, abin da kayan ka. Abu mai sauƙi taɓa wando.
Yawwa, yawwa, tunda kin je ki nemo. Ki dawo min da kayan abinci na yau.
Ayya. Baka san ni ba yanzu kuwa.
Wannan koɗaɗɗiyar yarinya, wannan koɗaɗɗiyar yarinyar da na je ta nemo min ita. Wannan koɗaɗɗiyar yarinyar da na je ta nemo min ita. Wannan ai sata ne. Haka kurum yarinyar nan wai ki zo ki riga ɗibar wa mutane abinci. Kalli irin abin da inna ce ta kwaso ma. To ashe ma wannan ba rashin kunya ba ne kawai, har da sata.
To shikenan. Dama na zo na ci bari in sanar maka zan je in dawo maka da abincinka. Da yake kai Allah ya hore maka kai mai kuɗi ne ko? Su kuma sai su mutu da talauci ba komi. Yunwa ta kashe su. Kai kuma da Allah ya hore maka arzikinka kai ta ci gaba da cin abincinka ba komi tunda zance ka ce zaka ɗauka ka je ka kai wa hajiya.
Ke me isa duk lokacin da kika yi kuskure ana son a ɗora ki a kan hanya daidai, lokacin ke ƙoƙarin kiwo mutum rashin kunya?
Kai yanzu Suleiman na fahimce ka ba. Wallahi na fahimce ka. Yanzu abincin nan in na ɗauka na ba ƴan uwanka ko to wallahi bakin ka ma ba za ka buɗe ba, za ka ce ah kin kyauta ai yayi daidai, amma da yake ƴan uwana ne suka zo suka nemi alfarma na ba su, shi yasa ka tada jijiyoyin wuya kana masifa har da gori ka canje in kawo maka abincinka, ko ba ka kace min ba? To zan je in ɗauko abincin in kawo, sai me? Abincinka kuma na yi alƙawari zan je in dawo maka da shi saboda ce min kai ɓarauniya ce ko?
Ina zaki?
Ina ruwanka da inda zan je? Ni na tambaya ne na ce maka zan je in kawo maka abincinka. Ba yanzu ka ce in biya ka ba ka ce?
Ina zaki?
Zan je gidan Hajiya in kwara mata duk abin da ka faɗa sai in ɗauki abincinka da dawo da shi.
Ni na ce ki je gidan Hajiya.
Ah.
Ni na ce ki je gidan Hajiya.
Ina ruwanka na je saka hannun ka isa.
Ga shi dai a fili ya nuna yadda wannan yarinya ta kashe auren a fili. Inda ce ta kwakwaso min. Wai wai a hatsari ya mutu. Wannan ba bakin ciki ta tura masa ya je shiga, ni dan ma dai in nan tana gani wata rana zan hau mota in je in shiga ƙarƙashin wani babban mota. Bakin cikin wannan yarinyar da ta kawo min ya kashe ni. Da gani wannan ta kashe mijinta.
To, gaskiya ni ba zan yarda da sata ba. Domin wannan sata ce. Ka ɗebi kayan abincin miji ka bayar sata ce. Ka ɗiba ka ba iyayenka sata ce. Ka ɗiba ka ba maƙota sata ce. Ka ɗiba ma ka ba almajiri kayan abinci miji bai sani ba sata ce. Kowaye za ka ba kayan abinci sata ce. Tunda mijinka bai sani ba, ba da izininsa kika yi ba. Idan kina so ki bayar an zo miki lura iyayenki, kina iya zuwa ki samu mijinki ko da rabin gwangwani ce. Ki ce za ki ɗebi kayan abinci kaza kaza, in ya yarda ki bayar, in bai yarda ba shikenan. Amma wannan sata ce, kuma Allah yana fushi da matar da take ɗiban kayan abincinta take kyautarwa ba tare da sanin mijinta. Allah yana fushi da ita. Saboda haka Halimatu, kar in sake jin irin wannan a ce kin ɗebi kayan abincin mijinki kin kyautar ba tare da saninsa ba, kan ƙara jin wannan ƙorafin.
Na fa gurinsa fa aka zo tambaya fa, ni kawai ni ne saboda shi ba wai don wani abu ne.
A to ai da kika yi saboda shi kin tambaye shi ne kawai sata ce. Ki daina dai daga yau, duk wannan yana cikin sata. Abin da nake so in gaya miki shine kawai bini bini ke da an ɗan yi abu ƙanƙani kawai sai ki ɗauki mayafi kin yaji. To daga yau ka ci ƙara fita gidan nan wai da sunan yaji. Ga waya, ki bugo min waya ko ki haƙuri har in zo, tunda ina yawan zuwa. Amma ke daga an miki ƙanƙanin abu sai ki ɗebi hanya sai gidan kawu Labaran. Da an miki abu sai gidan kawu Labaran. Da an miki abu sai gidan kawu Labaran. Na ji kawu Labaran ɗan uwana ne, amma ai yana da mata. Idan shi ya rufa mana asiri, matarsa za ta rufa mana asiri ne matansa? Daga sun ji labari, gaya wance, gaya ƴan uwanta, gaya kaza, asirin mai.
Eh, yanzu ciki take ganin shi ba don tuwo kaɗai aka yi shi ba. Don a rufa juna asiri ne. Saboda haka ki kiyaye kan ƙara jin wannan. Kin ji ko? Allah ya miki albarka. Tashi.
Inna fa ni dama fa ba faɗa ne mata. Wallahi Allah ya sani ba faɗa ne mata ba. Kawai nushe ta nake son in yi akan tana mata aure babu kyau. Ta riga ɗiba kayan miji tana bayarwa ba tare ta san da shi ba. Zan dawo in ma ban dawo ba ta ɗauki waya ta kira ni mana. Amma kawai ta riga ɗiba kaya, ta riga ɗiba kaya in kika kayan da suka tara a nan.
Dakata da Allah.
Na'am.
Sule, kai ma duk da halinka. Ya za a yi kana zaune da mace ya zama ba ta da komai kuma ta san iyayenta ba su da shi kuma ba ka taimaka musu? Eh Sule, ai ya kamata duk wata ko duk sati kai iyayenmu mazan da sun yi, Sule mazan da sun yi, namijin da duk satin juma'a ko duk juma'a zai ɗauki ‘yan canji ya baki ce wannan in ku aje ko ki sai goro ko ki sai wani wannan ɗan abin shi ne kai ma kake iyakacin ƙoƙarinka da ‘yan uwanka. Eh, Sule kana ɗaukan albashi duk wata matarka ba aiki take ba. Ya kamata a ce duk wata ka ɗan ajiye mata wani abu ko duk sati ko sati biyu ko ƙarshen wata ka ɗan bata wani abu da za ta riƙe a hannunta wanda za ta taimaka ‘yan uwanta iyayenta tunda iyayenta ba su da shi. Kuma Sule kai ma ya kamata ka zama mai kyautata kan wannan marowacin da ake maka take da shi suna ya zama ya bi ka. Eh, ɗan abincin nan ko duk wata ko duk wata biyu ko duk sati biyu daidai gwargwado ka ɗiba sai aka je ka kai musu. Eh, ka ɗan ba su ɗan kuɗin cefane. Kai, Sule bari in gaya maka ko ni nan da nake mahaifiyarka sai na roƙe ka kake bani. Eh, ka san bai kamata ta ji irin wannan magana a ce yau ni mahaifiyarka baka bani taimako sai na roƙe ka sannan ka ɗan bani abin da ya kai wannan. Wani lokaci wani abu zai taso in kasa yi. Mahaifinka ba haka yake ba, Sule. Mahaifinka mutumin kirki ne, mai kyautata wa jama'a, ya kyautata wa matansa, ya kyautata wa ƴan uwansa, ya kyautata wa ƴan uwan matarsa, ya kyautata wa mutanen gari, jama'a, maƙota, ya yi zaman arziki da su, hannun shi haka yake a buɗe. Kaga halinka daban yake. Ba shi ka ɗauko ba, halinka naku ne, ƴan bokonka ne yasa ya zama haka, me yasa ya canja ka? Ban san dalili ba, amma mahaifinka hannun shi haka yake. Mutane suna ganin ina da ɗa, babban mutum mai hali, komai wace komai za a zo a nema in gaza yi wani abu. Sule ka canja hali, ka kyautata min, ka kyautata matarka, ka kyautata ƴan uwan matarka, ka kyautata jama'a da wanda ya nemi taimako a gurinka. Sule, ba daidai ba ne abin da kake yi. Ya zama matarka wai sai ta saci abinci ta kai gidansu, kuma ka gani ka zo kana ƙorafi saboda ba kyautata ba, ba ka kyautata mata. Watan ita wannan saboda ni na kawo ta, zaɓi na ce ba zaɓin ka ba. Waccan da yake zaɓin ka ce ko? Saboda haka ita ba abin da bata yi a nan gidan, ba abin da bata aikata ba, almazaranci kala kala ta yi. Har sai da ta kai na kafa doka na ce a bani makullin in riƙe. Kaji niki niki komai niki niki ita na sowa ita ne kaza. Amma wannan tunda na zo nan nake ɗan zuwa nake zuwa ban taɓa ganin ka riƙo ƙunshin leda ko da cinyar kaza ko tsiri tsoka ɗaya a ce ita ka kawo ba. Saboda ban isa ba ko kana nema ka nuna iyakata, ni ban isa ba. Iyakata kake so ka nuna mana. Ka nuna duniya cewa uwarka bata isa da kai ba, saboda ita ta zaɓo maka mata ba zaɓin ka ba ga wacce kake so wa a can waccan da ta gasa ka. Sule ka kiyaye ni. Ƴan uwana, a cikin ƴan uwana akwai anta babaka Atini, akwai babaka uwa, akwai babaka Nanafi, akwai baba amarya, akwai kawu Abdu. A cikinsu su waye da su waye ka je ka auni shinkafa yau ko masara ɗan kuɗin cefane? Ya kamata a ce ka sai buhun shinkafa ko buhun shinkafa ɗaya ka siya kwano biyu da ɗan kuɗin cefane, kwano biyu da ɗan kuɗin cefane, kwano biyu da ɗan kuɗin cefane, a ce ka aika musu. Wa ka taɓewa a ciki? Kana so ka ɗora min baƙin jini a gurin ƴan uwana cewa ni ba na nusar da kai hanya ƙwaya ɗaya ɗana da nake da shi ban sa shi a tarbiyya ba, ban sa shi a hanya abin da ya kamata ba. Abin da za a ce dan ubanka ba shi da reni, wasu ma za su ce ai ɗan mace ne. Ka ga yanzu a saboda irin halinka na rashin taimako na da baka bani, yanzu mutane sai ka ga ba a bani abu sai a ce ai ɗanta na da shi. Saboda me ba sa bani?
Za ka ga makota a za a zo wani wanda yake da hali fiye da naka nake baninkin, za a yi ta rarraba abin arziki, a ta rarraba abin arziki, sai dai in ji wai ba a shigo min da shi ba. Saboda me? Sai a ce ai ɗanta na da shi. Nan ko ba a san ba haka ba ne. Ba a san ba haka ba ne, ba ka taimako na. Sai na tambaye ka. Ka gani? Sule, ba daidai ba ne, ba ka yi halin babanka ba. Babanka mai yi ne, mai hannunsa haka yake a buɗe, mai taimako ne, yana kyautata ƴan uwansa, yana kyautata matansa, yana kyautata maƙota. Da wuya ka zo ka kai Allah ke abin da zaka tambaye shi ya ce ba shi da shi. Zai bayar, amma kai gashi ba ka yi. Ba ka imani yana daga cikin tausayi, yana daga cikin imani, kyautatawa yana daga cikin imani. Idan mutum ba shi da wannan, za ka ga yawanci ba shi da son kanka kawai kake, ba imani. Allah ya sa ba daga cikinsu kake ba. Allah ya yi maka.
Ki haƙuri inna ta, zan gyara.
To ka gyara.
Zan gyara.
Ka gyara hali.
Zan gyara.
Ka gyara. Ita ma kuma ka kyautata mata. Dan abin taimakon nan ka rinka dan bata koya ko duk sati ko duk ƙarshen wata kai albashi. Sai ka ce mata ga wannan ki ajiye. To za ta ji daɗi ta rage ɗiban abincin. Kuma gidansu ma kamar duk wata ko ba duk wata ko duk wata biyu ne. Dan abincin da sauransu ka je ka kai musu gashi. Sa ji daɗi sosai su. Sule.
Zan gyara.
To Allah ya sa magana nan ta shige.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ina wuni yaya? Na gajiya. Yayi dama umman mace ta aiko ni na dawo da kayan abincin da anti ta bani. Kuma wallahi yaya, ranan da na zo da umma ta aiko ni wajenka ta aiko ni. To da na zo gidan sai ban same ka ba. Da ban same ka ba shine na samu anti sai na mata bayanin ga halin da muke ciki. Sai na ce mata ko taliya ne guda biyu ta ba mu. Shine ta je ta ɗebo da yawa.
Rukayya, wato maganar gaskiya ni babu abin da na ce mata dangane da abincin nan. Abu na farko ma dai magana shawara na bata a matsayina na wadda na girme ta kuma wadda na san haƙƙin aure da ya rataye a wuyanta da ya rataye a wuyana. Akan idan za ta yi kyautan abinci ɗanye dafaffe, na ce mata in gidan nan za ta bayar ta ɗauka ta kai, ni ban da matsala. Amma ɗanyen abinci in za ta ɗauka ya kamata ta sanar da ni a matsayina na wadda yake siyan abincin, a matsayina na shugabanta wadda yake shugabantar ta a gidan nan. Amma babu ko ɗaya, ban ce ta je gida ta faɗi komai ba, ban kuma yi mata maganan dan me isa ta baku abinci ba. Ni a nawa tunanin ko a nawa fahimtar, ni ma ina da hakkin na taimaka muku. Ni ma kuna cikin dole na a garin nan, in dai da yadda zan yi zan je in taimaka muku, bare abinci dan ta ɗauka ta baku, dan me yasa zan yi ƙorafi? Kawai shawara na bata, na ce mata nan gaba idan zaki ba da kyauta abinci ɗanye ki kira ni ki sanar da ni. Shi kenan na yi mata ba daidai ba, ta hau faɗa haya gaga, kin san halin yayar taki. Ta tashi ta ɗebi mayafinta ta tafi gida. Ta je ta faɗa hajiya ƙarya da gaskiya, ba abin da na faɗa mata fatinin wannan abin da ta ɗauka ta je ta baku. Amma hakan ba matsala ba ce. In ki ɗauki kayan nan ki koma da shi gida. Idan kika koma da shi gida ki ba wa hajiya haƙuri. Ki ce ni da kika zo kika tarar na ce ƙarya ta yi min, ban mata magana komai akan wannan kayan abincin da ta baku ba. Kina ji ai? Kuma ki ba wa hajiya haƙuri ki ce ni da kaina zan zo ne mata bayani dalla dalla. Saboda haka yanzu abin da nake so ki maza kaddare ya miki gashi. Ke na'am zan kwaɗa miki mali. Ngo. Gashi. Maza ɗauki ki je. Allah ya kiyaye hanya, sai ki lura ko sosai.
To na gode.
Yawwa. Ki gaishe ta ki ce da kaina zan zo in same ta mata bayani.
To yaya, na gode.
Yawwa. Yi a hankali. Allah ya kyauta.
To na nemi wuƙaƙen kicin ɗina gaba ki ɗaya ban gansu ba.
Wuƙa kuma?
Eh.
To ina suka shiga?
Tambaya na kake? Na ce maka na neme su ban ga ko ɗaya ba a ciki, complete babu.
To magana gaskiya dai, sweetheart, ni na kwashe wayannan wuƙaƙen. Ƙwarai da gaske, saboda tsotsayi mugun abu ne.
To kai kuma an ce maka ita haka kawai ta cike masa wuƙa? Ba saɓani suka samu ba?
Saɓani? Ai saɓani zuwa yake. Yanzu haka yadda ke ɗin nan a tsaye, wani kalma ɗaya zaki faɗa na faɗa.
Shi kenan mu samu saɓani kankace wani abu da yin juka.
To ban gane ba, me kake nufi gaya min?
Ina nufin yanzu sweetheart, idan aka ce za mu yi wa kanmu tsari, kin ga ai ba za mu shiga halin da Safara'u da Ibrahim suka shiga ba. Tunda kin ga soyayyar da Safara'u suka yi da Ibrahim, in dai haka zai faru, to ina nake da garantin ke da ba mu ja dogon soyayya kamar yadda muka ja da su yadda suka ja bai faru. Safara'u har wajen aiki take bin Ibrahim saboda soyayya. Ni din na riga mata gori in ce namiji ne ke zuwa zance ko mace. Ta ce ai ita ta kasa haƙura ne tunda ya ƙi zo ya yi fushi sai ta zo. Yau mun wayi gari Safara'u ta ɗauki wuƙa ta buga wa Ibrahim tun daga nan sai da ya kusa fitowa a baya.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.